Ran da za a jefa kuri'a, a ranar aka ba ku dama kuma ku koya mishi hankali.
Gaskiya.
Ku nuna mishi ku ‘ya'ya ne, ku nuna mishi kun san me kuke yi, ku nuna mishi ku ba bayi ba ne, ‘ya'ya ne. Shi kuma a ranar dole ya jira karɓan sakamakonku. Idan aka gama aka watse, to ku kuma za ku jira kuma ku ji sakamakonsa.
Gaskiya ne.
Kuma wallahi, in za a ɗau kuɗi a baka ka yi zaɓe, wadda zai baka kuɗin ka gaya mishi ya baka hadda ransom na biyan kuɗin kidnapping, ya haɗa maka da shi. In baka karɓa da shi ba, wallahi gidan ku da a sayar aje a fanso ka ko a fanso matarka. Duk wanda ya zo ya saye ka, ina gaya muku, duk wanda ya zo ya baka kuɗi, to ku yi ciniki har da kuɗin fansa zai baka.
Allahu Akbar.
Allah ya saka.
Har da kuɗin fansa zai baka. Yanzu jiya ba akwai wanda aka kwashe ba? To a 2023 ba an yi zaɓe da su ba? Yanzu su za su biya musu kuɗin fansan? Ba su za su biya musu ba.
Mun samu ne.
Ba su za su biya musu ba.
Haka.
In har za ka yi siyasar kuɗi, to wallahi ka yi ciniki har da kuɗin fansa.
Gaskiya ne.
Ku kuma talakawa,
Na'am.
ku ne kanwa uwar gami wajen rura ma kanku wannan fitina.
Haka ne.
Mu ma da son zuciyar mu, mu ma da son zuciyar mu. Abubuwa kamar haka zan mana nasiha. Babu wata ƙasa da za ta ci gaba, ta gyaru, ta zama ƙasa abin misali, dole sai da shugabanci mai kyau. Ka je ka zauna ka yi nazari. Ba wata ƙasa da za ta ci gaba, ƙasar ta yi kyau, ƙasar ta zama abin nunawa, dole ba sai ƙasar in ta samu shugabanci mai kyau da taimakon Allah. Babu wata ƙasa, guji, da za ta ɗebo dukiyarta ta zo ta yi hanyoyi a ƙasar ku. Ba wata ƙasa da za ta ɗebo dukiyarta ta zo ta yi asibitoci a ƙasar ku. Ba wata ƙasa da za ta ɗebo dukiyarta ta zo ta yi makarantu a ƙasar ku. Ba wata ƙasa da za ta ɗebo dukiyarta ta zo ta yi masana'antu a ƙasar ku. Ba wata ƙasar da za ta ɗebo dukiyarta ta zo ta gina tattalin arzikinku. Ku ne za ku tashi ku yi aiki tukuru domin ganin al'ummarku ta samu makoma mai kyau. Duk wadda ka ba wa dama ya shugabance ka, to ka ba shi dama akan mafi tsadar ni'imomi da Allah ya baka.
Na'am.
Duk wadda ka ba shi dama ya shugabance ka, to ka ba shi dama akan mafi tsadar ni'imomin da kake da su a rayuwa wadda Allah ya baka. Duk wanda ya zama da hannunku wajen ya zama shugabanku, to kun ba shi dama akan jinanenku da tsaronku, kun ba shi dama akan dukiyarku, kun ba shi dama akan mutuncinku, kun ba shi dama akan addininku, kun ba shi dama akan duk abin da za ku taka a cikin rayuwa. Duk wanda kuka ba shi dama ya shugabance ku, kun fa ba shi dama akan mafi tsadar abin da kuke da shi ne.
Ai ko uban adashi, ya kamata ka nemi mai gaskiya da amana.
Gaskiya ne.
Ko uban adashi da zaka zuba adashi, idan ya cinye kuɗin adashen, ai bai taɓa ofis ɗinka ba. In ya cinye kuɗin adashen, ai bai taɓa gonanka ba. In ya cinye kuɗin adashen, bai taɓa sassan rayuwarka ba. Kuɗinka.